So mugun wasa kashi na huɗu. Kai ba tuwo za a kawo mishi ba, shinkafa da rabin kaza da lemon gwangwami guda ɗaya da robar ruwa guda ɗaya, a bashi farfesun kayan ciki, a haɗo mishi da wainar ƙwai, sai kuma a kawo mishi shayi kofi biyu. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, a halin yanzu za mu ci gaba da labarinmu mai taken So mugun wasa kashi na huɗu. Gare ku mutan jihar Filato. Kallon ta mutumin ya sannan ya ce, "Hajiya, ba abin da za a bashi ba kenan, ni cewa aka yi tuwo zan bashi," in ji yallaɓai cike da masifa. Sama ta ce, "Ina ruwanka? Ba biyan ka kuɗi za a yi ba? Yanzu ya canza shawara, ba zai ci tuwo ba. Shin wai kake ta magana ma, ba kuɗi za a baka ba ne? Eh to maza ka je ka kawo, kar ka ɓata mana lokaci." Ya juya kawai ya tafi. Yana tafiya sama ta ƙara matsawa ta ce wa yaron nan, "Kai almajiri ne?" Ya ce, "Eh." Ce, "To shikenan, yaya aka yi zaka ce tuwo za a baka?" Ce, "Eh, ni tuwo nake so, ni ne na ce ya taimaka mini, na yi ni ban ci komai ba, gashi dare ya fara." Ta ce, "Allah sarki, baka da abokai ne?" Ya ce, "Ina da su mana." Ta ce, "To maza ka je ka tattaro su ku ci abinci." Da gudu yaro fita, ba da dadewa ba ya dawo da abokansa almajirai sun kusa su 30. Kowa ya kama kujera ya zauna. Haka sama ta sa aka ba su abinci kamar yadda aka yi wa yaron nan. Almajirai suka ci abinci baki ɗaya suka yi shagalinsu. A lokacin da Haidar ya dawo domin biyan kuɗi, ya ga bil ya masa yawan gaske. Da mamaki ya tambayi yadda aka yi. Nuna mishi Samha da take zaune aka yi, ta wani ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya tana shan lemo. Mutumin ya ce ita ce ta ce a bawa kowa ya ci, ita kuma ta faɗi abin da za a kawo mata, yayin da kuma ita ta faɗi abin da za a ba wa kowa. Ya jinjina kai kawai, sannan ya cire kuɗin ya biya ya tafiyarsa. Lokacin da ya zo zai wuce ta kusa da ita, ta sa mishi kafa don ta kada shi, amma ya matsa gefe ya wuce. Ganin bai mata magana ba ne ya sa kawai ta tashi. Ita dai damuwanta ta ɓata mishi rai, don haka ta bi shi da gudu har tana tuntuɓe. Tana isa wurin motar shi ta nufa, inda ta duka kusa da motar ta sace masa iskan tayan shi, ji kake fi iska ta fita. Daidai lokacin da Haidar ya iso ne kuwa aka buɗe masa mota ya shiga. Sama tana daga inda take a tsugunne ta sace tayar mota tana dariya. Haidar ya matso sannan ta zo ta ce wani yaro zai ci gidansu. Tana faɗan haka ta kwasa da gudu tana mishi gwalo. Murmushi Haidar ya yi tare da cewa, "Za ki gane kuranki ai." Wata mota aka canza mishi ya tafi, zuciyar shi cike da ƙudurin sai ya sa wa Samha wuta. Sai da dare sannan ta koma gida. Tana shiga ta rufe ƙofa da gudu ta yi ɗaki saboda tsoro. Sai da ta kwanta sannan kan katifa ta ɗauki waya ta fara kiran lamban Haidar. A haka waya ta gaji da ringin bai ɗauka ba. Dariya sama ta yi sannan ta ce, "Ƙwarai kuwa na yi nasara." Ya fara shaƙa domin jin haushi. Lokacin da Haidar ya ga wayar sama, ji yayi kamar ya miƙa hannu ya kamo ta ya shaƙe ta, amma ina, bai ɗaga waya ba. Daɗi ne ya kama ta, ta ci gaba da yi a haka dai har ya yi bacci ta yi bacci. Yusura ko suna can a hannun 'yan sanda, sun ci ubansu ba kaɗan ba. Iya duka na fitan hayyace sun sha ba kaɗan ba, sun sha kuka tare da kiran Samha da kawo su kawo musu ɗauki, amma a banza. Sam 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 ba ta jin su. Bayan wasu kwanaki Samha in ta kira Haidar ya daina ɗauka, amma kullum sai ta je wurin motsa jiki, in ta ga motar shi za ta sace mishi taya, amma yanzu kwana biyu ba ta ganin shi. Ita kuma a tunaninta saboda fitinanta ne Haidar ya daina zuwa training. Shi kuwa Haidar alkawari ya ɗauka wa kansa, sai Samha ta rena kanta sai ya sa ta ta yi aman zuciyarta. Ba ciwo yake so zuciyarta ta yi ba, a'a, so yake zuciyar baki ɗaya ta sauya ta amayo da ita. Don haka ya je ƙasar waje aka mishi wani fiska na daban wadda zai sa a fiskar shi don kawai Samha ta shiga mummunan yanayi. Wannan dalili ya sa ta daina ganin shi na kwanaki da dama. Wannan takaitacce kenan farko cikin littafin Mutanen Yalwan Shandam. Su Yusura a gefen su kuwa watan su 2 ana cin boran ubansu a police station. Su dai maganar su ɗaya, wannan jariri ba su san shi ba, kuma sun faɗa cewa Samha banda ita aka ɗauko shi, kuma ta ce su mayar da shi, amma sun ƙi. Sun ci uwarsu sosai fa, sannan aka sa belin su akan kuɗi mai yawa. A haka dai aka ba da namban kawo aka kira shi, wanda ya zo ba da kuɗi don dole ya amso yaran nan. Sai su Yusura dai kan fa an canza kamanni, idan ka gansu sai sun baka tausayi, baki ɗaya sun fita hayyacinsu. Lokacin da suka dawo gida sun yi kuka tare da alkawarin ba za su ƙarasa ne ba, don haka aiki ya koma wa Samha ita ɗaya. Haidar yana gaban miro yana murmushi. Lokacin da ya gama shiryawa ya kalli fuskan da aka yo masa, sannan ya yi dariya tare da cewa, "Allah ya ji kanki Samha." Ita kuwa banda dube-dube babu abin da take yi a wurin tireni. A haka dai ta haƙura. Haidar kuwa Ta juyo domin tafiya gida. Shi kuwa lokacin da ya iso ya ganta tana ƙoƙarin fita, yana ƙoƙarin fakin, ya rufe ko rufe mota bai taho da ɗan gudu gudunsa, ya ɗan buge sama, yana sane ya haka don ya yi magana da ita. Da sauri ta taho, shi ma ya taho gaba ɗaya. Samha ta buge shi, wayar shi ta fa. Da sauri ta duka ta ɗauko wayar tare da cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, ban sani ba ne wallahi." Wani kallo renin wayo Haidar ya yi mata tare da cewa, "Ya sunanki?" "Sunana Hafsat, ana kirana da Samha." Taɓe baki Haidar ya haɗe da ɗaga gira ya ce, "Shikenan, mu je ciki mu yi magana." Kama hannun Samha ya yi za ta suka shige cikin wurin, ya sama mata wuri ya zaunar da ita, ya haye saman mashin na motsa jiki. Tana kallon shi, agogon wayarta ta duba ta ga 8:30, ta miƙe ta matso kusa da shi cike da nutsuwa ta ce, "Da Allah ka yi haƙuri, ba a san raina ne hakan ya faru ba, amma in ba za ka damu ba za ka iya bani wayar ɗin na zai na gyara maka ita na dawo maka da shi." Ya sauko daga inda yake motsa jikinsa, ya dubi wayar ya ɗauko ya bata ba tare da ya ce mata komai ba, ce, "Idan ko bata gyaru ba sai kin biya ni wayana, na faɗa miki." Cikin damuwa ta ce, "Ka dai kada ka damu, don Allah za ta gyaru." Ta juya ta fara tafiya kenan, ta juyo tare da cewa, "To idan na dawo nan ban ganka ba, ya sunan ka, sunan wa zan tambaya?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki kai ma Haidar wayar ɗin, dama nashi ne." Murmushi Samha ta yi ta taɓe baki ta ce, "To kai kuma ya sunanka?" Ya ce, "Suna na Sahif." Sannan ta ce, "To zan ba wa Haidar wayan ɗin, sannan ka ba shi haƙuri kafin na zo da Allah." Ya ce, "Ke ma idan kika je sai ki ba shi haƙurin da kanki zai fi." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta fice daga cikin ƙaton hall ɗin tana tunanin kuɗin da zai gyara wannan wayar. Tashin hankalin da ta shiga ba kaɗan ba, amma za ta yi ta tinkari Haidar da wayan shi bayan abin da ta mishi. Wata zuciya ta ce, "Ke dai ki fara gyara wayar tukunna kafin ki samu mafita." Jiki a sanye ta matsayi da mai keke napep ta gida. Shi kuwa fitan take da wuya kuwa ya ki fashe da dariya yana kwaikwayon maganarta. Yana magana yana taɓe baki, "Idan na zo waye zan ce sunanka?" Jinjina kansa yayi sannan ya ce, "Za ki zo ki same ni." Yana faɗan haka ya ci gaba da abin da ya kawo shi. Keke napep na bakin, Samha ta ga 'yan sanda a ƙofar gidansu sun yi cirko cirko. A hankali ta fara zura ƙafarta ta fice tana ƙoƙarin shiga gida, ta ga an fito da kawu ana riƙe da shi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa. Ta matsa inda ake ƙoƙarin sa shi a mota. Samha ta ce, "Kawu, menene ya faru?" Murmushi kawai yayi wa Samha, bai mata magana ba. Tana ƙoƙarin matsawa wurin kawu, an shigar da shi mota sun ja sun tafi. Jiki a sanye ta gida. Tana shiga ta gassa ta samu su Yusura suna nan dukansu kayansu a wuri guda. Sama ta ce, "Kausar, ya ne, ina za ku je?" Yusura ta ce, "Za mu tafi gida wurin dangin mamana ne, sun zo su tafi da mu tun da dangin uba dai sun kasa riƙe mu." Murmushin ƙarfin hali ta yi sannan ta matsa kusa da Yusura ta riƙe ta sosai sannan ta ce, "Haba Yusura, haba Kausar, ta ya za a yi ku min haka ku tafi ku bar ni? In kuka tafi kuka bar ni ya za a yi? Ku yi haƙuri mu zauna a nan tare. Idan na muku wani abu ne da babu daɗi ba zan ƙara yi muku shi ba, za mu zauna tare." Yusra ta ce, "Tafiya ya zamo dole sama, sai dai fa ki haƙuri, ke ma Allah ya bayyanar miki da iyayenki a gaskiya su zo su tafi da ke. Kawukan da ya an kama shi." Samha ta ce, "Shi kuma me yayi aka kama shi?" Yusra ta ce, "Can shi da abokanan cacansa ne." Daidai lokacin da wani mutum ya shigo gidan ya ce su Kausar, "Ku tashi ku taho, ku kaɗai muke jira." Sama tana ji tana gani Kausar da Yusra aka ɗauke su aka tafi sun fice daga gida. Ta ga da gaske fa tafiya za su yi, ta bi su tana kallo. A haka aka ɗauki kayansu aka jibga a mota, cikin farin ciki suka shige mota suka tafi suna ɗaga wa Samha hannu. Ajiyar zuciya ta yi ta dunƙule in ƙofar gida ta dawo ta yi shiru, kulle gidan ta yi ta ɗaki tana tunani. Bata sake fita ba sai da safe, don haka da shirinta ta fito baki ɗaya. Tana fitowa ta rufe ɗakin su sannan ta fice daga gida, shi ma ta rufe, ta nufi wurin mai gyaran waya. Mai gyaran waya haka ya ta sakalkala waya ya yi mata ɗaiɗai, shi dai kawai shi da aka ce gilas kawai zai canza, amma ya kama waya ya kwance ta, ya yi abin da ba haka ba, ya haɗa waya ya kasa. A haka ya haƙura ya tattara wa Samha wayar ba tare da cewa ta gama aiki ba. Cike da tsiwa Samha ta ce, "To idan ta gama aiki ai sai ka maida ta inda na baka." Mai gyaran waya ya ce, "Hajiya ki haƙuri, bara in baki kuɗin ki, ki je gaba akwai ogana ƙila zai iya." Haka kawai Samha ta matsa gaba Magana mai daɗi ta haƙura ta amshi waya ta tafi. A haka ta je inda ya nuna mata, shi ma dai a banza a haka ya haɗa wayar, bata kawo haske ba, amma dai a haka ta haƙura ta koma gida. Washe gari bata je ba, bata sake fita wurin gyaran waya ba. Haidar ya zuba ido yana zira ya ga Samha, amma shiru, bai ganta ba, bai ji ta ba. Sai da ta yi kwana 3 sannan ta haƙura ta ɗauki waya domin ta kai wa Haidar. Da maraice ta je wurin da Haidar yake da waya domin ta bashi haƙuri. Lokacin da ta je wurin, baki ɗaya cike yake da mutane, maza da mata, 'yan gayu masu kuɗi da ji da kansu, suna ta casun su, kowa da abin da yake, banda faɗuwa ba abin da gabanta ke yi. Mutane ne suke tare da Haidar ba kaɗan ba, cikin kayan tirenin nan kuwa da yasa hakika kayan yayi matuƙar karɓan jikinsa, yayi kyau sosai. Cike da dakiya da dauriya Sama ta isa wurin, amma kana ganin ta kasan ba ta da gaskiya. Matsalar ta kawai zai dizga ta ne a cikin mutane, domin abin da ta lura da shi niyyarsa kenan tun da ta ga haka. Tantirin ɗan iska ne, saboda kwata-kwata bai san darajar ɗan adam ba, kuma ta lura yana da mugun wulaƙanci sosai. Sau don haka ne ta ɗaura ɗamara, idan ya mata iskanci za ta rama, sai dai kawai in ya sa a tsire ta. Tana isa daidai lokacin da Haidar da wani abokin shi ya zo suka gaisa kenan, cike da dariyar renin hankali suke hira. Samha ta yi sallama daidai lokacin da ta iso gare su. Babu wanda ya amsa mata sallamar daga cikinsu. Bata damu da amsawa ba, ta je inda Haidar yake, sannan ta ce, "Ga wayar ka, yi haƙuri, Sahib ne ya ce in baka." Ba tare da ya kalle ta ba ya amshi wayar. Ganin wayar yayi duk an birkita mata halitta da tsari, don haka da zafi rai ya juyo tare da ɗauke ta da wani mari. Cike da damuwa da ɗimuwa, duk mutumin da ke gurin sai da ya juyo ganin wadda ake duka. Haidar ko cewa, "Lallai kin cika yar iska mara kunya, dan babanki waye waye zaki wa rashin kunya?" Samha tana can tana lalubowa kafin hankalinta ya dawo. Haidar ya ci gaba da cewa, "Baki jin ina magana ne?" Yana ƙoƙarin ƙara kai mata duka, wani abokin shi ya riƙe shi tare da cewa, "Haba Haidar, ka yi haƙuri mana." Daidai lokacin da ta ɗago kanta kenan, takaici ne ya ishe ta yasa ta rarumo wani dutsen da ta hango gefe za ta rotsa mishi a kai. Wata budurwa ce ta fito daga mota da gudu ta yo kanta, tana zuwa ta kai mata mari. "Don ubanki Haidar ɗin zaki da ka?" Bata gama rufe baki ba Samha ta labta mata dutsen nan, sai gashi ta zube ƙasa. Nan fa Haidar ya yo kanta da sauri, sai ƙoƙarin riƙe shi ake yi, ita ɗin ma ƙoƙarin riƙe ta ake, amma ina. A haka ya samu ya ƙwace, ya yo kan Samha ya rufe ta da duka tare da cewa sai ta rama abin da aka yi mata. Duk ƙoƙarin raba su da ake, ina, ita dai damuwanta sai ta rama marin da ya mata. Haidar ya ce, "Ku bar ta ta ƙariso." Sakin Samha aka yi kafin ta isa kuwa ta iso, Haidar ya zaro bel ɗin wandon shi inda ya sa mata fesa mata wani gari ne ko menene a ido dai bata san kalar shi ba. Take ta ji idanunta ba su gani, tamkar barkono aka zuba mata ko attaruhu. Baki ɗaya idanuwanta ba su, tamkar ba su gurbin idanunta ne take ji. Dukawa ta yi kusa da ita, Haidar ya zo ya durƙusa tare da cewa, "Jakar banza, jakar hofi, to tabbas sai kin biya wayan nan, idan ba haka ba kuwa a nan zan sa bodyguard ɗina da duk wadda suke wurin nan suka tattala su lalata miki rayuwa. Ki je ki gyaro mini wayata ki kawo ta, idan ba haka ba duk inda kike sai na sa an ɗauko mini ke ɗaya bayan ɗaya, kowa sai ya yi biya buƙatarsa da ke." Hawaye ne ke zuba daga idanunta wadda har yanzu ba ta gani da idanun da suke mata mugun zafi, har ƙasa ta zube a wurin. A haka suka tafi suka bar ta tana kukan baƙin ciki da takaici da ƙunar rai. Sai da ta ɗauki tsawon lokaci kafin idanunta su fara sake ta, inda ta tashi tana ganin dundumi dundumi Haidar ya ajiye mata waya ya juya ya tafi tare da sauran mutane, tare da ƙudurin da ta ɗauka a ranta cewar za ta je ta nemo mishi waya ko ma sabuwa ne, amma kuwa tabbas ta yi alkawari sai ta yi wa Haidar wulaƙancin da bai taɓa zato ba fiye da abin da ya mata. Kalma ɗaya ne ya tsaya mata a rai: "A nan zan sa bodyguard ɗina ɗaya bayan ɗaya su yi miki abin da baki taɓa tunani ba, kowa ya biya buƙatarsa." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce a bayyane, "Ni ce jaka? Ni za a yi wa abin da bana tunani? Ni za a kataltala wa rayuwa?" Ajiyar zuciya ta ƙara sauƙewa, babu kyautatawa, wai babu ƙaƙƙautawa, ga baki ɗaya tsoro ya kama ta. Cike da rawar baki ta ce, "To ni ina zan samu kuɗin sayan wannan uban wayan ma? Idan ma na ce Na yi sata ne yanzu kowa ya sa mini ido saboda sace-sacen da nake yi ba kaɗan ba. Gara in rufa wa kaina asiri in bar garin nan ma kawai ya fi mini. Wata zuciya take cewa ki gudu ki je ina to ga kawu nan bai faɗa miki inda iyayenki suke ba. Kawai ki ba wa Haidar haƙuri tun da ke ce kika mishi laifi, ko ki nemi Sahib ɗin nan. Lallai Sahib zan nema domin na lura kamar zai fi shi mutunci da haƙuri. A haka ta haƙura ta ajiye waya ta kwanta bacci. Tun da asuba a police station ta tashi ta nufa, tana so ta je a haɗa ta da kawu su yi magana. Sai da aka mata tambayoyi tamkar ta zo haƙan kabari aka fito da shi. Bayan sun gaisa ne ta ce, kawu, wai ma ya aka yi ka zo nan ne tukunna? Ya yi murmushi amma bai mata magana ba. Ce ba za ka min bayani ba ne? Kuma gida babu kowa, su Kausar an tafi da su, babu kowa sai ni kaɗai, ba ni da kuɗi, ga yunwa da nake ji, gashi an sa mini ido sosai a garin nan, kowa so yake ya kama ni da laifi ya mini mummunan hukunci mai tsanani. Ka rufa min asiri ka haɗa ni da iyayena. Kallonta kawai yake yi. Haka ta ci gaba da sambatunta da magiya, amma saboda kawu tantirin ɗan iska ne shiru ya mata har aka zo aka ce lokaci ya yi. Sai da aka fara tafiya da shi don maida shi cike jiyo ya kalle ta ya ce, baki maraici na ba kenan, daga nan damuwanki sai dai in haɗa ki da iyayenki, to ki je ki nemo su da kansu. Yana faɗan haka ya shige ciki inda ta haƙura ta tafi dan kawai ta je ta nemo Sahib ya maida wa Haidar wayan shi. Ta jima sannan Sahib ya iso saman mashin ɗin shi Range Rover. Tun kafin ya tsaya ta zumi ta nufi wurin shi tana mishi sannu da zuwa. Tsayuwa kawai yayi amma bai sauko daga mashin ɗin ba. Gaban shi ta je ta gaida shi ya amsa, sannan ta ciro waya daga jakarta ta miƙa mishi da sigar lallashi ta ce, da Allah ya Sahib kai haƙuri ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka, ka ba wa Haidar haƙuri ka ba shi wayar shi, ba ni da kuɗin gyara wannan kuma ban san ina zan samu kuɗi ba. Tun jiya nake neman kuɗi amma ban samu ba, ga kawuna ma 'yan sanda sun kama shi, abokan aiki na iyayensu sun tafi da su. Ka yi haƙuri ka bashi haƙuri da kanka ka bashi wayan shi. Murmushi Haidar ya yi amma yadda Samha ta yi maganan ne sai ya ji ta bashi tausayi matuƙa ba kaɗan ba. Ya basir ya ce, to ni dai Samha fa sai dai na ce ki yi haƙuri ki je ki samu Haidar ki yi magana da shi, ni ɗin ma da kika gani a ƙarƙashinsa nake aiki, in dai ba so kike a kore ni daga aiki na ba. Mamata ba ta da lafiya kuma an ce za a mata aiki, abin da ake buƙata duka duka kuɗin da ake so 300,000 nake nema, ina zan samu? Cike da tausayawa ta ce, ya salam, wayyo Allah, to Allah ya bata lafiya ya Sahib, amma dai ki je ki ba wa Haidar wayan shi. Daidai lokacin da yake ƙoƙarin sauka daga mashin ya faɗa mata haka. Ta ce, Sahib kana da mutunci da kirki sosai ba kaman Haidar ba, a halin yanzu ba zan iya tunkarin Haidar ba, baka ji abin da ya faɗa mini ba ne. Kyakkyawan kallo Haidar ya mata sannan ya ce, mai Haidar ɗin ya ce miki? Sai waye? Sai ta yi shiru. Ya murmushi sannan ya ce, to idan kin shirya maganan sai ki faɗa mini. Yana faɗan haka ya fara tafiya da sauri. Ta ce, da Allah ka tsaya ka ji mana. Tsayuwa ya yi ba tare da ya juyo ba, za ta yi magana sai dai ta ce, babu damuwa, zan dai kawai ga Haidar ɗin kamar yadda ka ce. Ta juya ta fara tafiya inda ya juyo ya kalle ta har ta ɓace masa, ya yi gajeren tsaki sannan ya cire fuskan da ya ɗora a kan fuskar nan tashi yana ajiyar zuciya. Saman mashin ɗin shi ya koma ya zauna. Dawowa gida ta yi ta duba kuɗin da Haidar ya bata lokacin da ya ce yana son ta. Babu kuɗin nan, babu alamar su, hijaban ma da niƙabin ma duka babu su, wayan da ya bata ma babu. A haka ranta ya mugun ɓaci. Haka lamari ya ci gaba da tafiya tsakanin Sahib da Samha da kuma Haidar. Abu dai kullum sai ƙara ƙulle mata kai yake yi domin tana jin Sahib a ranta, amma wani yanayi take ji. Ta daina zuwa wani wurin, tana gida koyaushe. Ganin shiru ne yasa ya biyo ta gida su zo ya duba ta ko lafiya. A haka ya Sahib ya fara zuwa gare ta, suka fara hira cikin farin ciki yake ɗebe mata kewa. Idan tana aiki yana tsayuwa ya taya ta aiki. Abinda ta kula da shi, Sahib ba shi da wani hali na halin tir, yana da tausayi ba kaɗan ba, kuma tana matuƙar tausaya wa Sahib tunda ma ya ce mata Haidar ya kore shi daga aiki saboda ita. Ita kuwa Samha ba ƙaramin haushi da tsanan Haidar ta ƙara ji a ranta ba, kullum sai ta zagi Haidar a gaban Sahib. Yau ɗin ma hakan ta kasance da Sahib ya zo suna hira bayan ta tattaro kayan wankinta tana zaune tana wanki yana taya ta. Duk yanda ta yi akan ya bari ina yaƙi. Ya jika jikin shi sai zufa yake saboda bai saba da wahala ba, hannun shi kuwa gashi ya yi ja sosai sai zafi yake mishi. Amma Saboda gurza kaya, amma duk da haka bai bari ba, ta yi juyin duniyan nan akan ya ajiye ya zauna yaƙi. Bayan sun gama wanki ne Sahib ya samu wuri ya zauna yana numfashin wahala. Sama ta je kicin ta kawo mishi abincin da ta ɗan girka. Kallo guda yawa abincin ya je yana ƙoƙarin amai. Kallon Samha ya ce, "Ni dai na ƙoshi, bana jin yunwa, kar ki damu, ki ajiye, an jima za ki ci." Ta ɗauko to ta ɗauka ta maida. Gajeren tsaki kawai Haidar ya ja bayan tafiyar ta, ya kalli jikin shi ya ce, "Kai, na sha wahala fa, yanzu ne na san yarinyar nan ta fara sona kenan fa, dan na fara gajiya." Ganin Sama ta taho ne yasa Haidar ya miƙe tsaye tare da cewa, "To bari je gida." Ta ce, "Haba ya Sahib, tun yanzu zaka tafi?" Murmushin ƙarfin hali ya ƙirƙiro sannan ya ce, "Kin san jibi zan je ƙauye domin jikin mamana an ce yayi tsanani, zan je in sai da gonan gadon mu nan na mata magani." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "To me yasa zaka sai da gonan gadon ku kuma?" Ya taɓe baki tare da cewa, "Samha kenan, ya zamo dole ne jinyar mahaifiyata domin ceto rayuwarta." Ta ce, "Babu damuwa, ko ma yaya dai za mu yi waya zuwa gobe insha Allahu." Haidar ya juya ya tafi, wadda ita a gare ta a matsayin Sahib ne. Sai da ta ga ya hau keke napep ya tafi ta da gida. Gajeren tsaki Haidar ya zai a cikin keke napep ɗin nan, yana ɗan nisa ya ɓace wa ganin ta, ya ce, "Kai, ajiye ni a nan." Inda ya sallame shi da kuɗi mai yawan gaske. Bayan ya sauka ne ya yi waya aka kawo mishi mota. Yana zuwa gida ya yi wanka. Bayan ya gama wanka ya fito gaban madubi yana kallon kanshi daidai lokacin da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Dole ne sai na horar da ke, sai na hore ki da ƙiyayyar Samha. Duk abin da nake yi a wasa nake miki, in kika kuskura kika zo min da tsarin da ba shi na ɗora ki a kai ba." Ya ci gaba da cewa, "Ba na son ki ko kaɗan, ban taɓa jin ɗigon son ki a raina ba, don haka in kika kawo min sakarci sai na canza miki sabuwar rayuwa da sabuwar zuciya. Don haka ki rufa wa kanki asiri, kar ki kuskura ma ki kasa ki ce wai za ki so ni." Ita ko Sama tafiyar Sahib kuwa gidan kawo da yake makota ta je ta samu dullalai aka yi mata kuɗin gidan baki ɗaya, ₦1,100,000 ne. Don haka ta sallama musu komai tare da cewa gobe take buƙatar kuɗi. Suka amsa Allah ya kai mu. Washe gari da safiya da misalin 11:03 aka kawo mata kuɗi cif cif. Don haka take ta yi wa Sahib waya. Haidar da ke kwance na hutu jin wayarsa ne ya duba ya ga Samha ne, ya sa ya juya a hankali ya ɗauki waya. Murmushi ya sannan ya kara a kunne, "Barka da safiya ya Sahib." Murmushi Haidar ya yi tare da cewa, "Ya kike ƙanwata?" "Lafiya lau. Ka yi haƙuri na tashe ka daga bacci, na san ka fara bacci." Murmushi Haidar ya sake sannan ya ce, "Banda abinki, waye ya ce miki talaka na yawan bacci ne?" Ta ce, "To don Allah ka zo mana, ina so mu yi magana ne." Da sauri ya kalli agogo ya ce, "Yanzu a daren nan ne zan zo?" Ta ce, "Ni dai yanzu nake son ganin ka, don Allah ka zo yanzu." Ajiyar zuciya Haidar ya sauke ya ce, "To gane nan zuwa insha Allahu." Sai yauwa, sai ka zo. Yana kashe waya ya tashi inda yake ajiye fuskar da ya je aka masa ya ɗauko ya saka. Bayan sa fuskar ne ya canza kayan shi ya fito da ya yi waya cewar a fito da motoci zai fita. Yana gamawa ya fice. Daga lokacin da ya fita ne aka haɗa mishi motoci, inda aka je za a jira shi aka buɗe mishi ya shige, babu wani ɓata lokaci suka bar gida. Bayan sun je nesa da gidansu Samha ne Haidar ya sauka ya tafi da kafan shi. Sai da ya je ƙofar gidan ya mata waya cewar ya zo, ta ce tana zuwa. Kuɗin nan ta ɗauko duka ta fito daga gida. Yana tsaye a wurin ta fito. Bayan ta gaida shi ne ta bashi haƙuri kan tashin shi daga bacci da ta yi. Murmushi ya ce, "Ni fa ban yi bacci ba, ina can ina neman Haidar ya taimaka min ya maida ni aikina ne, amma na gagara samun shi. Kin san dai tun da kika lalata mishi waya ya kore ni, wai sai kin biya shi wayar shi." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Kai haƙuri ya Sahib, na san duk ni ce silar komai, amma insha Allahu gobe zan biya Haidar wayan shi. Ga wannan jakar." Buɗe jakan nan da ta ɗauko ta miƙa mishi kawai ce, "Ka canza wa Haidar wayar shi ka bashi, sannan sauran kuwa ka ɗauka ka je ka nema wa mamanmu magani. Sauran kuɗin kuma ka nemi sana'an da kai ma za ka dogara da kanka, shine kawai abin da zai fi." Sam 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 sam, ban buƙatar rayuwarka da Haidar, na tsani Haidar ko kaɗan. Ban taɓa samun mutumin da bana ƙaunar shi irin Haidar ba. Idan ka ajiye mini Haidar aka take mini wuyan shi, babu abin da zai hana ban yanka shi ba, kowa ya huta. Ajiyar zuciya Haidar ya yi sannan ya ce, "Haba Sama, me yasa baki son Haidar?"
Cike da ɓacin rai ta ce, tun da ya salwantar min da memory card ɗina na ji na tsane shi kwata-kwata. Da sanyin murya da salon yaudara ya ce, ki yi haƙuri, kada ki ɗauki Haidar da zafi a ranki, ki sassauta. Ba zan taɓa sassautawa ba, ko zan mutu akan Haidar sai na dasa mishi baƙin ciki shi ma na a rayuwar shi wadda zai yi nadamar zuwa duniyarsa da sanin Samha da yayi. Ya sayi, ka je ka saya mishi wayar shi a cikin kuɗin nan, sannan ka tabbatar ka yi jinyan mama. Murmushi ya inda ya ciro kuɗi ya duba ya gane kuɗi ne masu yawa, ce, ina kika samu kuɗi haka? Ta ce, gidan nan ne na kawo na sayar. Ce, me yasa zaki sayar da gida kuwa? To idan ban sayar ba me zan yi da shi? Kai fa kace gonan gadon ka zaka je ka sayar. Bana buƙatar hakan ɗin, bana so kuma ka ƙara kasancewa a ƙarƙashin Haidar. Ka je ka yi abin da za ka yi da sauri, dare na yi. Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, to kin ga yanzu bana tare da Haidar, ki cire kuɗin wayar shi ki je ki kai mishi da kanki. To wannan takaitacce kenan, so mugun wasa. Ki yi haƙuri ki kai mishi kuɗin nan da kanki, tun da dai kin gani ya korin, bana tare da shi kuma. To shi kenan. To kuɗin wayan ai ban san nawa bane, ba damuwa, gashi nan. Ya cire kuɗin yana kallon ta a ran shi ya ce, Allah sarki, yanzu saboda kawai ki kyautata min ne kika sayar da gidan nan saboda kin tsani Haidar kuma? Allah sarki, don kada Sahib ya kasance a ƙasan Haidar kenan duk ta yi wannan. Daidai lokacin da Samha ta ɗago kai ta ce, shikenan gashi nan na cire. Murmushi kawai na ƙarfin hali ya yi sannan ya amshi kuɗin. Jikin shi ya yi mugun sanyi ba kaɗan ba shi ma. Yana tafiya yana waiwayenta, tana ɗaga mishi hannu har sai da ta daina ganin shi ta koma gida ta rufe. Tun kafin ya isa inda motoci suke, cire fuskan nan tare da tunanin maganar da suka yi, kawai ka je ka saya mishi wayansa ka ce ne ne kanshi. Ya juya yana juya maganar inda ta ƙara dawo mishi a rai, kuma ba na so ka ƙara kasancewa kana aiki a ƙarƙashin Haidar. Ajiyar zuciya ya sauke, wannan kalmar ta tsaya mishi a rai. Na tsani Haidar, ba na ƙaunar shi, idan aka take min wuyan shi ba abin da zai hana ban yanka shi ba. Daidai lokacin da ya iso wurin da ya bar motocinsa kenan aka buɗe mota ya shige jiki a salube. Kalaman Samha sun yi mishi matuƙar zafi da muni, suna mishi yawo a ƙwaƙwalwa. Wani mugun hali yake da shi haka da har ta mishi wannan tsana? Kuɗin da ta bashi ya ajiye kan miro, ya ciro wayar shi da ke ringin daga aljihu, ya ga ita ke kira, ya ɗauka. Ta ce, da fatan ka isa gida lafiya ya sam yaya Sahib. Ya yi murmushi sannan ya ce, lafiya ƙalau Samha. To sai dai da safe shi kenan za mu yi magana, to mu kwana lafiya. Daga haka suka yi sallama. Da safe bayan ta gama abin da take ta shirya ta nufi kasuwa, ta je ta siyo sabuwar waya dal irin na Haidar ɗin kuwa, ta tafi domin ta kai masa ta yi kuma ramuwar abin da ke ranta. So mugun wasa. Kai tsaye gida ta wuce, tana komawa ta yi wanka ta shirya ta fice domin kai masa wayarsa. Wurin ko ta je, kana ganin sa ka ga tantirin ɗan iska. Don haka bayan ta je sun gaisa ta ce, to shi kenan malam, maciji nake so. Ya zaro idanuwa cikin maganar da ya ce, maciji kuma? Sama ta ce, eh ilo, maciji nake so. Ya dariya sannan ya ce, me zaki da maciji kuma? Ta ce, wani ɗan iska nake so in je in sa mishi ya sare shi. Dariya ilo ya sake sannan ya ce, ban da dai maciji, zuwa yaushe kike son maciji? Daga nan zuwa maraice in zai samu ina so. To babu damuwa, zan samo miki, ki je gida kawai ki jira ni. To shikenan, da Allah ka samo min maciji mai matuƙar mugun dafi, kar a cire mishi haƙoran shi, a yi bar shi yadda yake, amma dai a yi min shi yadda ba zai cije ni ba, kar ki damu. Da farin ciki ta nufi gida, tana zuwa ta ɗauki wayarta ta kira Sahib. Bayan sun gaisa ta ce, albishirinka. Da sauri Haidar ya tashi zaune daga kwanciyar da yake, ya ce, goro. Da farin ciki ta ce, ka kasance cikin farin ciki kuma ka kasance wurin tirenin anjima, za ka yi kallon yadda za mu kwashe ta da Haidar, don sai na wulaƙanta shi. Ya ce, wani irin wulaƙanci za ki mishi? Dariya ta yi ta ce, kai dai kar ka damu kawai, ka bari sai na zo wurin ɗin zan baka labari, domin sai na sa shi gudu daga jeren wando. Cike da damuwa Haidar ya sauko daga gado tare da cewa, gani nan zuwa yanzu nan, kar ki yi wani abu, ki bari in zo kawai. Yana kashe waya kawai ya ce, tabɗi, wannan shegiyar yarinyar ne za ta sa gudu, me ma ta shirya min ma tukunna da za ta sa ni gudu daga jerin wando? Kai, amma fa yarinyar nan ta cika tantiriya. To koya za ta yi da kayan jikina, cirewa za ta yi?
Gajeren tsaki ya sannan ya ce, kai, ni na jawo wa kaina bala'i, da ma na rabu da ita shikenan. A gaggauce ya yi wanka, ya ɗauko fuskar da yake sawa ya saka. In bai yi da gaske ba Samha za ta kashe shi kamar yadda take faɗa. Sai da ya gama shirin tsaf sannan ya sa fuskar shi na Sahib ya fice daga gida. Yana fitowa direbansa Alale ya taso. Haidar ya ce, bar shi, kar ka damu. Da sauri ya bar gidan yana shiga keke napep ya gidan su Samha. Bayan ya je ne ya mata waya tare da cewar ya iso, ka shigo kawai. Yana ƙoƙarin shiga ya ga Ilo ya fito daga gida. Tsayuwa Haidar ya bi Ilo da kallo har ya ɓace, sannan ya juya ya shige gida. Da sallama kawai ya shige gidan. Samha na jin shi ta fito da gudu daga ɗaki tana dariya, hannunta a ɓoye a bayanta. Murmushi mai kashe jiki Haidar ya yi wa Samha sannan ya ce, dariyan me kike yi ne? Ciro hannunta ta yi take nuna wa Haidar. Zaro ido ya haɗi da mugun razana ba kaɗan ba ya ja baya ya ce, me ya haɗa ki da maciji? Ɓata rai ta yi sannan ta yi ɗaki ta mai da macijin ta fito tana dariya. Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba.